To ai yasa na so dan taba wannan. Shi gwamna bai ya ce wani ne mai raba kan jama'a, aka yi wani mai raba kan jama'a.
A daina nuna yatsa wa juna, ko a dinga hawa mambari ana kiran sunan shugabanni ko kuma ma malamai ko kuma dattabai ana zagin su.
Ya za a yi wajen ɗan Izala ya je wajen rasul jarima yana "Babana, babana", ka sun koyar da kai? Haba malam, neman duniya hauka ne? Siyasa hauka ce?
Mina shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala, muna jaddada salati wa ficaccen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya wa shugabanninmu, musamman ma wanda suke nan, mai girma takwarana deputy governor da kuma speaker mai gidana na majalisa, the distinguished senator of the Federal Republic of Nigeria, wanda yake wakilta na kuma yake wakiltan Bauchi ta Kudu, Sanata Shehu Buba, da sauran kwamishinoni da kuma shugaban jam'iyya ta da shugaban wannan ƙungiya ta Izala na jihar Bauchi, Sabo Gau, Sheikh Professor Zubairu Madaki, da sauran shugabanni da limamai da alaramomi da malamai wanda suka isar da saƙo kuma suka ɗauke mana nauyin da yake kanmu a matsayinmu na shugabanni, suka faɗakar da mu kuma suka mana wa'azi, da kuma ku al'umman jihar Bauchi na wannan ƙungiya wanda kuka yi ɗa'a kamar yadda sanata ya ce, kuka ɗauki lokaci kuka zo kuka saurara. Allah ya saka muku da alheri. Hankalina ya je wajen maganganu da aka yi akan shugabanci da nauyi da yake kai. Shi yasa muke buƙatan mu shugabanni, kamar yadda sanata ya ce, ni kaina ban san zan iya tsaya wata rana a matsayin sanata ko minista ko gwamnan jihar Bauchi ba. Kowa a nan Allah yana iya ɗaukaka mutum ya jarabce shi da jagoranci da shugabanci. To Allah ya kare mu daga ji da kai da ɗaga da kuma son rai. Malamai kullum suna mana wa'azi cewa mu ji tsoron Allah, cewa mun saba Kur'ani kuma mun yi rantsuwa cewa za mu yi aiki da dukiyan al'umma. Jihar Bauchi yau ita ce a gabanmu, kuma ba abin da zan ce tun bayan zaɓe ban samu dama ba sai wannan lokaci na tsaya a gaban wannan ƙungiya mai albarka na jihar Bauchi. Dan ɗauki wannan dama in muku godiya ƙwarai da gaske da kuka zaɓe mu zango na biyu. Kuma kun san abubuwan da muka sa a gaba ta hanyar ilimi da zamantakewa da kuma tsaro. Allah ya taimake mu, majalisar dattabai sun zaɓi sanatanmu shine shugaba na tsaro, wato na sadarwa na wato tsaron, wato intelligence and security. Kuma yanzu lokaci na muku aiki ne, ba lokacin siyasa ba ne. Kowa da wanda ya zaɓe mu da wanda bai zaɓe mu ba namu ne. Malamai abin da suke yi nauyi ne a kanmu. Tarbiyyan al'umma yana kan shugaba ne. Tun daga inda muka fito a daular Usmaniya, sarakunanmu suna ƙoƙari muna haɗa kai da su, muna girmama su, muna karrama su. Ɓata gari na ciki muna musu wa'azi kuma muna gwada musu haka ba daidai ba ne. Malamai kuma gara ku sani cewa nauyi ne a kanku. Wani sa'i an ce dole sai ana linzami wa zuciya, dole sai an kai zuciya nesa. Ƙungiyoyin nan da ake da su na addinai ko kuma na addinin Musulunci a jihar Bauchi, dole ne in ɗauki wannan dama in kira ku don Allah a zauna lafiya, a daina nuna yatsa wa juna ko a dinga hawa mambari ana kiran sunan shugabanni ko kuma ma malamai ko kuma dattabai ana zagin su. Wannan ba daidai ba ne. Saboda kuwa abin da muka sani, kamar yadda aka zayyana wa'azi a nan, ba a kira sunanmu ba, amma mun san da mu ake yi.
To wannan ne zai sa mu gyara, ba tozartawa da cin mutunci ba. To akwai malamai masu yi. Gani da kakakin majalisa kullun daga Abuja, daga ko'ina ma ana so mu kawo takunkumi na doka. To amma mu mun saba da 'yanci a jihar Bauchi da zaman lafiya, dukkanmu uwa ɗaya uba ɗaya ne. Babu daidai ba ne a ce an kawo wani ƙasida inda za a hana wa'azi yadda mutum ya ga dama, amma ganin daman fa ya kamata a masa takunkumi da linzami. Jihanmu tana zaune lafiya, kowa yana da mutunci, muna da ɗa'a. Kuma mu mun san cewa 'ya'yan sarki ne, 'ya'yan malamai ne, ko da yake muna siyasa. Yanzu sanata ya ce, ko kuma ba ma shi ya ce ba, aka ce yana iya yin wa'azi a nan. To saboda haka daga cikinku yake, ni ɗin ma a cikinku nake. Malam Zubairu Kafin Madaki ɗan sarki ne, amma Allah ya jarabce shi da malantaka, ko kuma ya ni'imantar da shi da malantaka, sai ya zama ustazi, shi ma wandonsa ya tashi sama, baya sa alkyabba. To kun ga haka Allah yake. Muna godiya a yanda ake zaune lafiya, a zauna lafiya. Gwamnatinmu muna la'akari da 'yancin kowace ƙungiya na addini. Muna sa ku a cikin gwamnati, kamar yadda kun san akwai waɗanda suke cikin ƙungiyar nan suna tare da mu a gwamnatinmu. Muna yi ne don ku samu wakilci. Amfani da malami a harkan gwamnati yana kawo albarka na kowane ɓangare. Shi yasa duk wanda yake tare da mu to ya san cewa yana wakiltan ƙungiyansa ne. Da ba a samun haka, saboda na gama kamar lokaci ya gabato, wata rana ma malaman nan za ku kore mu a siyasa, saboda ku ake sauraro. Kamar yadda sanata ya ce, in za mu tara wannan taro sai mun kashe kuɗi mai yawa. Amma ba ku sani, in kun shiga siyasan kuma za a zage ku fa, kamar yadda ake zagin Shehu Buba yanzu. Saboda haka muna godiya, a shirye muke mu zauna da ku cikin mutunci, kuma duk abin da ya dame ku, ku gaya mana, za mu yi. A wancan Ramadan na yi alkawari zan yi gida wa wanda yake zuwa, babban malaminmu da yake zuwa daga Kano, ko ba haka ba? Yanzu nake tambaya, an yi? Aka ce ba a gama ba. Na ce to ba zan ji kunya ba insha Allahu. Abubuwa da shi sabon shugaba ya ce zai zayyana a feji ɗaya ko biyu, ina jiransa don mu tattauna, ya ga abin da muke da shi a faifai, abin da za mu iya yi da abin da ba za mu iya yi ba. Haka gwamnatinmu take, ba za mu iya yin komai a lokaci ba. Kun ga yadda muka ɗauko dokan ta ɓaci a kan ilimi, kuma har da ku a ciki, don idan ba a kawo ƙissan ilimin Musulunci ba, to ba za mu ci gaba ba. Idan aka ce jihar Bauchi ta tafi yawan ambaliyan wanda suke galantoyi, wato out of school children, to ba a ɗauki ba ya la'akari da wayannan almajirai, su ma masu ilimi ne. Sai dai 'yan boko ne suka ɗauka idan baka iya Turanci ba, kai baka da ilimi. To sai mun canja yanda muke, duniya ta gan mu daban yanda ya kamata. Ba za a ce duk mutum baya da ilimi na Turanci ba shi jahili ne. To muna ƙoƙari mun gina azuzuwa da yawa, za mu ɗauki malamai, kuma dole sai mun dawo da malaman Musulunci a makarantunmu kafin mu samu ɗa'a. Kuma za mu yi wannan insha Allahu. Tsangayoyi ma za mu musu sola yadda za su dinga koyar da harufa da kuma addini. Wannan ƙungiya na Izala na jihar Bauchi wanda take nan Gwallaga ta yi fice, ta zama cibiya na ilimi. Muna da iyaye da 'yan uwa wanda kullum dindindin a nan suke zaune, ba komai suke yi ba sai dai suna ɗauke mana nauyin tarbiyyantar da al'umma da ba da shugabanci. Duk abin da za mu iya yi mu ga mun inganta wannan ƙuduri Wanda babban ginshikin abin da ya sa muka zo duniya kenan, wato bautawa Allah subhanahu wata'ala, to insha Allahu za mu yi. Muna godiya, Allah ya saka da alheri. Muna taya shi sabon shugaba murna, ko da yake ciyaman na party na ya ce dan APC ne ko? To ba za. To shi ɗan gidana ne tun ban san zan zama gwamna ba. Ƙanina ne, muna zumunta sosai, ko ba haka ba ne? Saboda haka wani ma ya rawa balle ɗan makaɗi. Shi ɗan uwana ne, kuma zan ba shi goyon baya. Bana da wani matsala da shi, bana da matsala da duk wani shugaba, sai dai wanda zai farraka mutane, wanda zai kawo husuma, wanda zai kawo tarzoma, to wanda shi baya ciki insha Allahu. Ko su ɗin ma muna takunkumi, muna haƙuri wa kanmu, saboda ba amfani ana kace nace da malamai wanda sun zama su ginshiki ne, in ka taɓa su kaman ka taɓa al'umma. Allah ya saka muku da alheri. Wanda suka zo daga nesa, musamman ma malamai suka zo suka idar da wannan, Allah ya saka muku da alheri. Kuma 'yan uwanmu wanda kuka zaɓe mu, masu zaɓen mu da kuka zo kuka saurara, Allah ya sa abin da aka ji ya yi amfani a gare ku da kuma iyalanku. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum.
To ai yasa na so dan taɓa wannan. Shi gwamna bai ya ce wai ni ne mai raba kan jama'a, haka ya faɗa, wani mai raba kan jama'a. Don Allah, da Allah, kai yaro, wani yaro dan tambaya ne kan malam tambaye ka, shin wanda yake cewa a bar ƙungiya a haɗu kan wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, kowa ya yadda ƙungiyarsa, kowa ya yadda ɗariƙarsa, mu zo mu haɗu akan sunan da Allah ya saka mana musulunci. Da Allah, da wanda ya yi ƙungiya yake ce kar a bi wani sallah, kar a ci yankan wani, kar a aure wani ya, kar a bi wani janazan wani, kar a raka. Da Allah, cikin wani wasu ke raba kan jama'a? Da na farkon da na biyu, 'yan ƙungiya ne ko?
Ƙungiya kowa yana alfahari da nasa.
To amma yanzu wai mu ne masu raba kan jama'a. To ko da ke bai da ilimin addini, bai da ilimin addini yasa da yana da ilimin addini da ya gane realitin masu raba kan al'umma, amma bai da ilimin addini, ya shigo fage ne da ba nasa ba. Ya shigo fage da ba nasa ba, su ko suka tara masa kasa, har kabbara fa suke yi. Dubgaggu. Wala har kabbara suke, kamar wuri da tashi, ai nuna mini. Ka inna lillahi, jagwab. Izala, Izala an ji kunya. Mutum ya yi jahilci, kuma ku masa kabbara, ku ba shi certificate na jahilcinsa. Sadan certificate suka ba shi. Ko ba certificate ba ne wannan kabbarar? Ai wannan kabbarar certificate ne. Me ce a bar ƙungiya, a dawo a haɗa kan musulunci, kuma shine kace mai raba kan jama'a. Wai mai zagin malamai a mimbari, ya zagi malamai, ya zagi shugabanni, duk na ji shi ai. To insha Allah za ka gani. Allah mun kai kara wurin Allah, wallahi za ka gani. Yawwa. Kullum muna ga ma 'yan siyasa, ku daina shiga rigan addini, ba layin ku ba ne. Mai alewa ya sayar da alewarsa, mai shayi ya je ya shayinsa, ba ruwan biri da gada. Ba kwa ji ko? Wallahi kowa da layinsa, kowa da layinsa, amma sun ƙi ji, sun ƙi ji. To ai wannan mimbarin da ya hau, ai wani malami daga cikinsu ai ya tsokaci, ya ce zancen zuci. Sai ya ce me? Malanta za ta sha wahala, kuma ta sha. Ta shiga uku, ma ta shiga, ta shiga. Malanta ta shiga uku. Mutumin da ko sallama bai iya ba, assalamu alaikum, ko kuma shi ne dai da ba shi mimbari ya yi wa'azi, salamu bai ke cewa salamu, ko ɗana bai ce assalamu, ɗana bai wala Mujahid bai ce assalamu, ya ce assalamu alaikum, amma bai ce assalamu, saboda mimbari ya zama abun banza. Ko ba gaskiya ba ne? An ce mana ilimi. Kuma ɗan siyasa a filin kamfe, ya yi kamfen ɗinsa, ya yi ashar ɗinsa, in ya gama, to kaji shi ma kai faɗa. Haka suka faɗa. Ya ce suka tara jama'a bai dai wahala ba zage su ba. To sai ku je can.
Inda za a zage kuma ku yi zagin, kuma kuna yi haka shi suna turawa, ko ba haka ba ne? To mimbari kan kuma ba ya bar wa liman ba, ya bar wa liman da malamai. Amma kaga da ke ilimi an walakanta ilimi, kaga abin da ya faru. Yawa, a juya gaskiya ta koma ƙarya, kuma jahilai masu son zuciya su ba da certificate su yi kabbara kamar wuri ba da ya fashe, an taɓa abokin gabansu, ko ba ka ba ne? Shi da kawai an taɓa abokin gabansu. Amma ka san wani abu kuma, kai, wato Allah mai iko, ka san ba su yi shi ba ba. Shi wanda ake zagin ake ɓatanta a wurin, shi ya yi shi, ko ba ka ba ne? Mu muke bin sa bashi, mu muke da haƙƙi. Lokacin ma da muke ma cewa suke mun mai da mimbari wajen siyasa, ko ba ka suke faɗa ba? Amma yanzu da ke wajen romo ne ya samu, su kuma dama 'yan raraka ne, 'yan korom ne, 'yan kattakai ne. Kaga yi daɗin magana suke ji. Yanzu mu ne masu laifi, ko ba haka ba ne? Yanzu mu ne masu laifi, mu ne ake mana habaici, ake mana gugan zana, ake mana zagin kasuwa, kuma an san da wa ake yi. To duk mun amsa, ka fito fili ka ce mu ne, duk mun amsa, mun ɗauka, wallahi ba matsala, mun ɗauka. A je zuwa mahaukaci hauka kura, a yi ta tafiya. Yawa, amma Allah zai mana hukunci, kuma insha Allah ba da dadewa ba Allah zai mana hukunci. Yawa, in dai ni ne dai mai raba kan al'umma, ni wai nake raba kan al'umma, ka iya faɗan wannan da bakinka, kai, wani hukunci sai an je wurin Allah. Amma ni kan bashi uzuri da jahilci ne. Wallahi duk wanda yake da ilimi ya san ba da'awa da take haɗa kan musulmi irin da'awata, domin ba abin da yake raba al'umma kamar ai kungiyoyi daban-daban, kowa na gaba da juna. Da Allah, yanzu da kuna bi mutanen fada sallah? Da ku kuna bi? Yanzu ta kama za ka bi fada ko ba za ka bi su ba? Da Allah, wani haɗa kan musulmi ko ba haɗa kan musulmi ba ne? Mun taɓa cikar ka je ka bi gwallaga sallah? Da Allah, haɗa kan musulmi ko ba haɗa kan musulmi ba ne? Yan izalan Jos, mun taɓa cikar ka bi su sallah? Ni ma na je na bi su ma. Haka ne? Yan dariƙa ne da muke shakkan imanin su, mu ba mu ce ka je ka bi su ba. Haka ne ko ba ka ba ne? Saboda ga abubuwan da muke ji suke faɗa da bakin su, littafan su da aikin su. To amma yanzu akwai haɗin kai da kai wannan da'awa din? Waɗanda kuma su suke ce kar abi kowa sai ɗan ƙungiyar su, ƴan izalan Jos, su kuma su ne masu haɗa kan jama'a. Tsakani da Allah, kai gwamna, ka mana adalci? Ka shiga gurin da ba naka ba, ba filinka ba ne, ba layinka ba ne. Ka tsaya ga siyasar ka kawai, ka tsaya ga siyasar ka. Amma wallahi shiga ɓangaren addini ga wanda bai karance shi ba hatsari ne gare shi, wallahi hatsari ne. Ba kwa ganin waɗannan 'yan jarida ɗin nan da suka shiga ɓangaren da ba nasu ba da aka yi musu cayan zuga ina har da dama suke yi, ko ba gansu ba ne? 'Yan jarida ne ba da wasu lauyoyi wanda suke abina suwaye wannan Bakarti su Jafar Jafar suwaye wane ne fashin baki, suka shiga gonar da ba tasu ba, nan da na aka gano su. To ya da ai kai dan siyasa ka shiga wannan fili, na ruwanka? Me ya shafe ka? Layinka ne? Na abin da ya shafe ka? Eh, kuma su ba san malamai shiga layin su, amma ku shiga layin mu. Saboda hakan nan tir da wannan magana. Wallahi mu ba ni ba mai raba kan jama'a ba ne. Wallahi ni so nake ma ta haɗu. A to ka bashi uzuri, ta yi lokacin da ya zo kamfe bai san ni mai raba kan jama'a ba ne, yanzu ne ya sani. Ya ka bashi uzuri, lokacin da ya zo ba ya zo ba, ya zo ba, ya je makaranta ya zo ne, ya je makaranta, ni na idan ƙirga ne. To a lokacin mu bashi uzuri, bai san ni mai raba kan jama'a ba ne, yanzu ya gane ni mai raba kan jama'a ne. Ai mu bashi uzuri. Ka gane ko gane ba ne? Lokacin ni mutumin kirki ne, ba na raba kan jama'a, yanzu ne yake rabawa. Yanzu waɗancan kuma su ne masu haɗa kan jama'a, su ne, ko ba gane ba ne? Yawa, wanda ba su yi shi ba su ne masu haɗa kan jama'a, su suke hana ma zaɓe shi, amma yanzu gashi ya je wurinsu. Wala da ma haka ƙarya take, wala da ma haka ƙarya take, ƙarya ta goyi bayan ƙarya, ƙarya ta goyi bayan ƙarya, dama haka take. Yawa, haka take. Yawa, amma dai mu an ci sani kuma zai hukunci tsakani. Yawa, amma wallahi ni na sani, ba wai yabon kai ba, ba alfahari ba.
Wallahi kafin ka samu da'awar da take son kan musulmi ya haɗu, wallahi ka samu da'awar nan ka gama. Nan dawa na daga Madina dinga karanta hadisan da suke nuna cewa duk wanda yake bid'a, bid'ansa bata kai a ce masa kafiri ba, za ka bi shi sallah. Har na karanta asar na cikin Buhari, Hassan Albasri ya ce salli khalfahu wa alaihi bid'atahu. Kai sallah a bayan dan bid'a, bid'an sana kansa, matukan bai bid'a bata kai masa kafirci ba. Da dalilin ne ba wasu ma suke bin kowa sallah in dai ba san yayi bid'a ta kafirci ba, ko ba haka ba ne? To sai ka zo ka ce wannan shine mai raba kan jama'a. Raba kan jama'a kan yaya? To me raba kan jama'a? Allah ya gata mana, ko ba Allah ya gata mana, mu ce dan siyasa. Me raba kan jama'a ne kan ne? Me raba kan jama'a? Rashin yin ka shine raba kan jama'a? A ni ma na lura kamar haka ne, saboda ba a yi shi ba kawai shine an raba kan jama'a. Amma ba kawai meye ne raba kan jama'a? Cewa da na yi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, ba ma neman taimakon Tijjani, ba ma neman na Abdulkadiri, ba ma neman na Inyasi, ba ma neman na Ɗan Fodiyo, kai na manzon Allah ma ba ma nema, mun shiga fitina. Shine raba kan jama'a? Shine raba kan jama'a? Ko waɗannan 'yan izalan Jos, 'yan gargajiya da kai ma ba za su bi ka sallah ba, inda aqidan suna tafiya akai, inda ba dan kana da kuɗi kai gwamna ba ne, ba za su bi ka ba wallahi. Wallahi in kaga sun bi wani ba cikin su suka bi sallah ko suka ba sallah ba, wallahi yana da kuɗi ne, kuɗin siyasa ne, ba mu san su ba ne. Amma wallahi kai ayyuhan nasu ne kuma baka kungiyan su, ba za su bi ka sallah ba, ba za su yankan ka ba, ba za su aurar maka da yar su ba, in ka mutu ba za su je janazar ka ba. Wallahi in na musu ƙarya Allah ya kama ni, haka ne. Majoritin su haka suke, ban ce duka, majoritin su ƙarya dai musu. To me wannan shine mai raba kan jama'a? Ko ni da nake cewa a bi juna sallah, a yi sallama ma juna, a ci yankan juna, in mutum ya mutu a je janazarsa a masa gaisuwa, wa mai raba kan jama'a? Su ko? To yanzu ni ne, yanzu ni ne a wajen su, a wajen sa. Amma ni na san har wurin Allah wallahi ni ba mai raba kan jama'a ba ne, wallahi ni ba mai raba kan jama'a ba ne. Kuma ina kyaman abin da zai raba kan al'umma ɗin nan. Ai ƙoƙarin hada ta ne ma nace ban yarda da ƙungiya ba, don kai ƙungiya dole ka rabu da wanda bai cikin ƙungiya, kuma ba za ka so shi ba, kuma ba za ka yarda da shi ba, sai radda ya dawo mai kenan ƙungiyarka. Sai yasa ba abin da yake raba kan jama'a kamar ƙungiya. Duk wanda ya ƙungiya raba kan jama'a, ya nuna ga nasa. Sai yasa manzo Allah bai taba yin ƙungiya ba, saboda in yayi ƙungiya kamar ya ɗebi nasa kenan, kamar ga dan mowa ga dan bora. Kuma ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira. Manzo Allah annabi ne na kowa, sai yasa manzo Allah bai yi ƙungiya ba, sahabbai ba su yi ƙungiya ba, tabi ba su yi ba, Imam Malik bai yi ƙungiya ba, Imam Ahmad bai yi ba, Imam Shafi bai yi ba, duk magabata sai Ibn Taymiyyah ba wanda ya ƙungiya, duk ba da ya ƙungiya. To sai mu da ba mu yi ƙungiya ba shine kace muna raba kan jama'a? Dan ka karɓa ma yan ƙungiya gindi, dan ka je tashar su, ka je da'irar su, ka je santar su, su kuma suna kabbara suna jin daɗi. Insha Allah sai mun gan ku a rana, billahi da mun gan ku a rana insha Allah. Ai duk wata haɗuwa ba ta Allah ba da a rabu. Ai mun san haɗuwan ba ta Allah ba ce, wallahi tallahi na yi da kiri wannan haɗuwan ba ta Allah ba ce, haɗuwa ce akwai manufarta, kuma za a rabu dutse hannun riga, za a rabu. Gwamna da mataimakin suke rabuwa? Gwamna da mataimakinsa ba su a nan Bauchi bai faru ba, a Kano bai faru ba, a Zamfara bai faru ba. Haɗuwar siyasa? Na zo gurinka dan ina son ƙuri'arka, wanda in ba dan yana son ƙuri'an, in ba dan yana neman ƙuri'ar su ba zai je gurin ne? Zai je? Allah ni ina baka shawara, ka fita wannan sha'anin wannan abu, kai naka kawai, kai siyasar ka. Kar ka je tsakanin masu karantarwa da malamai ka nuna wannan naka ne wannan ba naka ba ne, haka soki wani. Ba ruwanka, ba ruwanka, ba ruwanka. Mu muka san junanmu, ko ba mu muka sani ba ne? Na san tuntuɓe su, sun san tuntuɓe na. Kai me ya shafe ka? Wai ɗaurewa gindi har suka tanadi alaramma. Za a ja baki, a ja baki a fasa ba tare da jin tsoro ba. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu. Jan baki a gidan bori. Na bismillah. Yana raba kai. Albanin Zaria. Gaskiya ne. Wala Albani da ya zo don ɓacin rai sai da ya zagi.
Shi ma aka ce masa yana raba kan jama'a. Wala kai faɗa. Ƙarshe sai da Albani ya zage, ce to ku don uwarku kuna bin junan ku sallah ne ko ba kai faɗa ba? Nan fa na yi kaya ne, karka ce ni na faɗa, yanzu sai su yanke wannan ce ni na faɗa. Kaga matsiyata yadda suke, yanzu ce ni na zage. To Albani ne ya faɗa. Yawwa, sai sa yanzu ni na ɗauki kalma sai na zarce, na je na tsaya, ina tsayawa kaɗan za su yanke gurin. Eh, yana nake ta zarce. Allah, ina dan tsayawa kaɗan to za su yanke gurin. Saboda nan duk wanda yake da sai an ce masa ya raba. Manzo Allah ma an faɗa masa a Makka, aka ce ya raba kan jama'a, ya raba uwa da ɗanta. A lokacin da uwa ta yi imani, ɗa bai yi ba, ko ɗa yi imani, uwa ba ta yi ba. Aka ce ya raba uba da ɗansa. A lokacin da uba ya yi imani da shi, ɗa bai yi ba, ko ɗa ya yi imani, uba bai yi ba. Aka ce ya raba tsakanin wa da ƙani. A lokacin da wa ya yi imani, ƙani bai yi ba, ko ƙani ya yi imani, wa bai yi ba. Wala duk abun ka inda zaka yi da'awa sai an ce ka raba kan al'umma. Duk abun ka inda zaka yi da'awa sai an ce ka raba kan al'umma. Ko kai waye, in ba faɗi aka wato ka waiwaci da'awanka, anya da'awanka nan tana tasiri cikin al'umma, ana karɓanta, ana karɓa. In dai ana karɓa, sai an ce ka raba kan al'umma, don dole a samu saɓani saboda wasu na karɓa. To wannan da kazafi, wannan aikin banza kuke, la yu'athir, ba dai wani tasiri ba. Na malam.